Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Laraba. Yau muna ranar 26 ga watan Fabrairu, shekarar miladiya ta 2025, da ta yi daidai da ranar 27 ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren Alhamis, 28 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar Firaminista, inda a ranar jiya da yamma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawa da wata tawaga ta ƙungiyar nan ta duniya da ke sa ido akan haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasa a ƙasashen duniya daban-daban, ƙungiyar da aka yi ma suna ETA. Tawagar tana ƙarƙashin jagorancin Jean-Jacques Kamaye, wani ɗan ƙasar, wato asalin ƙasar Demokaradiyyar Congo, wanda bayan ganawar tasu ya bayyana cewa sun zo ne su ga irin yadda za su tattaunawa da magabatan ƙasar Nijar domin ita wannan ƙungiya ta ETA ta samu ta taka rawar gani a wajen sa ido sosai akan irin yadda ake haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasa a nan ƙasar baki ɗaya. Bugu da ƙari, suka ce ƙungiya ce da za ta iya ba gwamnati gudunmuwa sosai wajen tabbatar da adalci da kuma gaskiya a cikin haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar. Ya ce dangance da haka, ire-iren abubuwan da suke gani na wato adalci da kuma tsaye da gaskiya a cikin sha'anin tahiyar Nijar, wato daidai wannan lokaci da waɗannan magabata na Majalisar Ceton Ƙasa suke wannan jagoranci, ya ce shi yasa suka ga cewa wannan ƙungiyar za ta iya ba da gudunmuwa sosai saboda a samu cin nasara wajen haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar Nijar cikin gaskiya da adalci da haske, ta yadda ƙasar za ta more wannan arzikin kuma 'yan ƙasa gaba ɗaya za su gani a ƙas. Bayan yini na ranar Litinin da aka keɓe sukutum don gabatar da alfanun intaya a kasuwar baje kolin da aka yi ta amfanin noma da kuma kiwo Sahel Nijar na shekara ta 2025, ƙungiyar Swiss Aid ta ci gaba da baza albarkar da ke tattare da wannan cimaka ta intaya da kuma amfaninta da ma kalacin da ake iya sarrafawa da ita. Makasudin da yasa ta kira wannan taro na yau kenan, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Intaya dai abinci ne mai nagarta, abinci ne mai kyau, abinci ne wanda ke ƙara ƙarfin jiki da kuma ƙoshin lahiya, hasali ma ga waɗanda suke aljihun ƙasa baki ɗaya, kamar yadda Malam Mamman Tasi'u Ban Kano, ɗaya daga cikin abokan hulɗar ƙungiyar ta Swiss Aid, ya yi mana ƙarin bayani a kai.
An je an duba an gani wannan intayan abinci ce mai unhwani da dama ga 'yan adam. Kenan dan shi ne an ka kirayo mutane domin a zo a fayyane musu menene intaya. Sa abu intaya mun ana nomanta a can da, tunda wanga projen kowa ya san shi, yana magana ne biskan marayun iri. Marayun iri kuma kaman abubuwa ne da an kai zaman noma wanda yanzu an bar su ko kuma an rage yin su. To intayan nan tana cikin su, sabili da can a can baya ma'aihin nan mu, kakin nan mu sun yi nomanta, amma yanzu ba a nan ga yin shi. Kuma sai aka aka duba wannan intayan kin, me yasa za mu sa ta cikin wanga projet kin? Mun sa ta domin da aka shi aka duba abun da a cikinta, sai an ga yana ma jikin dan adam unhwani. Bayan cikin wannan intayan, abun da kamata mu sani shine abinci ne mai sa ƙarhin jiki. Bayan shi an ka je aka duba kuma sai an ka gani to hawaye muna fama da ma'aihin mu da masu fama da cutar diabetes. Cikin wannan intayakin tana da karamcin sukari. Kenan yau ha aka je a ce mai cutar diabetes bai cin komi sai dawa, kenan ga intaya yana iya cinta a kowane lokaci. Intaya tana da unhwani. Yau in na ci ta tana min unhwani, in na noma ta za ta min unhwani, ko da ma na ce ba zan ci ta ba. Sabili da yau in mun diba a yanzu lokacin kaka muke, yanzu aka noma ta, kilon intaya ko baka sai shi ba ka sai shi 300, wani waje ka sai shi ma har jika 2. To in mun diba a yau kwanan hatsi yalla tana yawa an same shi a dala 100. Kenan kwano kuma wani lokaci yana iya yin har kilo 3.
Kenan kun gani, in na noma ta na saida ta ga wasu, ina samun unhwani, tunda in na saida kilo guda na samu jika 2, ina in ta in sai hatsin da ko masarar da zan zo in ci a gidana. Kenan kun gani, intayan nan bayan unhwaninta ga jiki kuma tana bunƙasa muna arziki a cikin ƙasa.
A wannan taro dai an saurari jawabai da dama, kama daga jawabin Malam Mamman Rabiu Abdu, wakilin Swiss Aid a Niger, da kuma jawabin Medecin Colonel Marishika, Maire ta commune ta ɗaya, da dai sauran abokan hulɗa na Swiss Aid, waɗanda ɗaya bayan ɗaya suka tofa albarkacin bakin su akan amfanin intaya dangance da abin da ya shahi ƙoshin lahiya da kuma irin yadda take bunƙasa a kasuwanni daban-daban na duniya da kuma na cikin ƙasa. Intaya dai abinci ne mai kyau, abinci ne mai nagarta, abinci ne mai ƙara ƙoshin lahiya, hasali ma ga masu fama da cutar siga. Waɗannan bayanai ga baki ɗayansu, bayan an kammala su ne sai aka gudanar da ziyara a runhuna daban-daban, inda aka baje kolin kalaci iri-iri waɗanda aka sarrafa da intaya. A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa a kwanakin nan ne aka bulo da labarin jaraba wannan da ta gudana a nan, wato ofishin RTN, inda aka ɗauki wasu sabbin ma'aikata daga cikin waɗanda suke kwantaragi a nan cikin ofishin na ORTN da kuma waɗansu da suka zo daga waje. To sai dai a lokacin da ake murnar an samu cin wannan jarabawar, sai kuma murnar ta koma ciki da labarin cewa an soke wannan jarabawar. Dalilin da yasa kenan ma'aikata na kwantaragi na nan ofishin RTN a ranar jiya suka yi wata fita tare da fidda sanarwa ta musamman ta nuna rashin jin daɗin su a game da bayanin cewa an soke wannan jarabawar. Ga dai ɗaya daga cikinsu da ƙarin bayani a game da wannan sanarwar da suka karanto kamar haka.
Contractuel kin RTN sanin kowa ne, kun san kwanakin baya an yi lancement concours na RTN. Concours ne kuma da aka buɗe da duk 'yan ƙasar Niger suna iya su ma su yi wannan jarabawa. Mu contractuel kin RTN ba mu ce ba, ba mu yarda ba wa'ansu na waje su shiga cikin wannan jarabawa. Muka yarda kowa ya yi. Yanzu bayan an yi wannan concours, mutane sun wahala kahin ake yin shi shekaru. In aka diba cikin contractuel kin nan, akwai masu shekara 5, shekara 10, har shekara 20. Akwai contractuel kin da ke shekara 20 gidan ga. Muka yi wannan concours tare da wa'anda ba su cikin gidan nan, mun yarda mun amince a yi tare da su, tun da RTN ɗin nan ta 'yan ƙasa ce, ta kowa da kowa ce, ba mu ce a'a ba. Muka yarda aka yi wannan concours, aka bi shi sau da ƙafa sai ƙarshen shi. Duk wannan lokacin ba a tsaida shi ba, ba ce a'a bai kamata ba, akwai abin da aka gani da bai kamata ba cikin shi a tsaida. Muka wahala sai yanzu da ya ka ƙarshe, har an bayyana waɗanda suka samu wannan concours, kuma sai mu ga kwatsam sai ga takarda ta hito a ce a tsaida shi. Jama'a, takarda daga minista mai kula da sadarwa ya aiko takarda ya ce wannan bayan an haɗi kowa ya san ya samu, wanda ba su samu ba har sun haƙura, aka aiko aka ce a tsaida wannan concours. Saboda shi ne muka hito yau mu ji mi yasa aka tsaida mana wannan concours. Mi muka yi mu bayan Allah? Ba abin da muke nema sai dai a sa mu cikin durwakinmu. Mun wahala. Yanzu da aski ya ka gaban goshi, har ana kira, ana barka, ana murna. Wa'anda ba ɗauka man da baya suna ganin wa'anga da ke gaba sun wuce, su ma suna nan tahe, a zo a tsaida wannan contractuel kin ORTN. In kuka diba harakar refondation, kahin refondation ba wahalar da ba mu sha ba. Mu ba a taya aje mu tamba recrutement ya ne mutane kuma cadre sai tahiya suke retraite. Muna ta jira kullum. Sai a zamanin CNSP, Baba Cani ya share mana hawaye, ya ce a ɗauke mu. Hannan wurin muka yi kira, muka yi zaman taro, muka kira mutane don a taɓa mai Baba Cani wannan decision da ya ɗauka, ya ce a ɗauke mu. Yanzu a ƙarshe har komi ya ƙare, komi ya kalmala, kuma a ce a tsaida. Jama'a, me ake so da mu? Aiki ne tukuru muke yin shi tun harakar refondation kinga, cikin ruwa da iska contractuel suna nan sai aiki suke yi kawai jakkai. Ba mu da jayayya, Ba mu da jayayya, ba mu ja da gwamnati. Roƙo ne muke yi. Dan Allah, dan Allah a diba wannan lamarin namu. Baba Cani, kuna jin mu. Masu ji a faɗi suna jin mu. Dan Allah a diba mana wannan lamari. Wa'anga wanda suka samu sun riga sun samu, an yi féliciter su, kowa ya ji daɗi. A sa mu cikin droit kin mu, shi kenan abin da muka tamba. Ba mu tambaye abu wani babba ba. Kun ba rigima ba ce muke yi, ba ja da ja ba ne muke yi, roƙo ne muke yi. Cikin wannan tahiyar tamu muna gode ma syndicat kin mu da suka kama mana. Tunda sun ga in aka yi misali duk waɗanda suka samu tsohin ne suka samu, yawancinsu duk tsohin ne suka samu, wanda ya cancanta ya samu ne ya samu. Haraka ce ta Allah ya ba da sa'a ga waɗanda ya ba sa'a bana su ne za su samu, suka samu. Lokaci ne, su ma sauran ana dai ta tahiya ne. In sha Allah su ma ana nan tahi. Haƙuri ne, tawakkali ne ga Allah. Allah nake fata wa'anga wanda suka kama mana su ma cikin wannan gwagwarmayawa Allah Ubangiji ya kama musu. Kawo syndicat, kawo su SNAV, su Centrapresse, su Senfo, su SYNAMEP da duka délégué kin personnel daga da su les titulaires su ma duk kowa ya kama mana. Ubangiji Allah ya saka mu kowa. Allah muke fata wannan roƙo da muke yi zuwa shugabanninmu ya je a kunnuwansu, kuma in Allah da muna fatan nan zuwa kaɗan ba da lokaci mai yawa ba mun samu sakamako mai kyau.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Tawa, inda gidan rediyo jihar Tawa shekara ɗaya yau shekara 31 kenan yake faranta ran al'ummar yankin jihar Tawa baki ɗaya, tare da wayar musu da kai da kuma gabatar musu da shirye-shirye masu ƙayatarwa sosai da sosai. Dangance da haka ne aka shirya wani biki na musamman a ranar jiya domin wato tuni da ranar kafuwar ita wannan gidan rediyo ta jihar Tawa. Abokin aikinmu Abdulrahman Isaka ya aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Tururuwar al'umma ne, maza da mata, 'yan uwa da aminan arziki na nesa da na kusa, hukumomi na bariki da na gargajiya. Akwai shugaban gundumar Birnin Konni da kuma shugaban gundumar Tawa. Akan gaba gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, sun ka zo taya mu murna da farin ciki albarkacin zagayowar shekaru 31 da rediyon jihar Tawa RGT ke wanzar da shirye-shiryen nashi zuwa ga al'umma jihar Tawa. A lokacin da ya iso nan, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye tare da rakiyar babbar tawaga da ke dafa mishi baya sun samu kyakkyawan tarbo daga ma'aikatan na RGT, akan gaba shugaban RGT James Dide. Bayan fatiha ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasar nan tamu, an yi taken ƙasa. Daga nan kuma gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye sun gudanar da ziyarce-ziyarce da dama a cikin ma'aikata domin ganin kayan aiki da yadda su ma'aikatan ke tafiyar da ayyukan nasu. Lokacin kammala dukkanin waɗannan ziyarce-ziyarcen nashi, mun yi hira da gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye kamar haka.
Lalle abun da muka gani ya ƙayatar da mu. Abun da za mu cewa, wannan radio, radio ce ta kowa, duka ta jama'a ce, ta duka jihar Tawa ce. Don kenan mutane su san da ke wannan radio kin kowa shi na shi amfani da ita. Kowa. Mu akan muna manyan wannan jiha, lalle mun san wannan radio, radio ce mai ma'ana. Kuma mun san amfaninta. Saboda mi? Saboda duk aikin da mun kai nan, wannan radio ita ce ke kwatanta, ita ce ke gwadi ga aikin da ake ana ga cikin wannan ƙasa. Don kenan sai mu ce abu ne vraiment mai ƙayatar da kuma abu ne mai ma'ana. Muna son mutane su sani ke wannan radio ba mu ɗaya ne ke amfani da ita ba, ya kamata kowa da kowa ya amfani da ita. Ƴan kasuwa, wasu ma'aikata da sauransu duka. Duka mun yi ziyara mun ga komi da komi. Amma abun da muke so dai sai ke a ƙara taimaka ma radio. Ni na akan gwamnan jiha lalle na yi na ƙoƙari.
Dangance da shagulgullan sallar bikin cikon shekaru 31 da rediyon jihar Tawa RGT RTN, 'yan kulob Zaɓi Sonka ma ba a bar su baya ba, su ma sun kawo tasu gudunmuwa sosai wajen gudanar da babbar gayya ta tsabtace wannan rediyon na RGT, ta bakin shugaban 'yan kulob Zaɓi Sonka na jihar Tawa, Sani Adudu.
Duk shekara in an kai wanga sallah za a yi, insha Allah muna zakkuwa duka 'yan kwalabobi wanda a tare da mu, muna zakkuwa tare da su mu yi wanga aiki. Yanzu akwai haɗin gwiwa duka na 'yan kwalabobi daban-daban waɗanda sun ka zaka tare da su mun kai wanga Aiki. Akwai 'yan kwalab Zaɓi Sonka na Rahama sun zaka, akwai na A Tallafa Ma Juna su ma sun zaka, akwai 'yan kwalab Zaɓi Sonka Haɗin Kai 'Yan Ƙasa sun zaka, da sauran ƙungiyoyi wanda muke tare da su. Kenan Ubangijin Allah, kiran da nake yi, Allah sa wannan sallah da za a yi ta radio RJT na jihar mu, muna fata Allah sa a yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya.
Mu bayyana muku a ƙarshe da cewa bikin sallar RJT dai an yi shi lahiya, an wace lahiya cikin murna da farin ciki, sai kuma wata rana idan Allah ya kai mu.
Daga Tawa sai mu gangara zuwa jihar Damagaram, inda ake shirye-shiryen tunkarar watan Ramadana na wannan shekara ta bana. Kasum Muntari ya zagaya a cikin kasuwannin babban birnin na Damagaram don ganin irin yadda kasuwannin suke da kayayyaki na masarufi daban-daban waɗanda ake buƙata a albarkacin watan azumi. Ga kuma rahoton da ya haɗa muna a game da samuwar waɗannan kayayyakin da kuma farashinsu.
In Allah yarda, nan da 'yan kwanaki wato masu zuwa, al'ummar duniya gabaki ɗaya, haka al'ummar jihar Damagaram daga cikin wato ƙasar Jamhuriyar Nijar za su fuskanci wannan wato wata na Ramadan, wata na neman lada, wata mai ɗimbin ni'imomi, wata da dukkan ɗaukacin musulmi ke neman albarkar da ke cikinsa. Kuma a irin wannan lokaci, duk wato maraicen Allah, lokacin buɗe baki, al'umma waɗanda suka wuni da wannan wato azumi na watan Ramadan sukan neman abubuwa na kusa da baki, musamman ma waɗanda ke fitowa daga hanyar wato garake daban-daban, abubuwa waɗanda ke ƙara gina jiki, waɗanda ke ƙara jini, kamar yadda masana wato suka bayyana. Daga nan cikin jihar Damagaram dai, waɗannan kayayyaki na noman rani na fitowa daga manya-manyan kwarurruka da sauran gandari daban-daban. Daga ciki akwai gandaren Falki wanda ke wato gabas zuwa arewa daga cikin wato garin Mirriah, musamman ma a tsawon kilomita wato 4. Shi dai wannan makeken gandari akwai kimanin eka 1,200 wanda al'umma ke cin moriyarsa. Mafi yawa cikin wannan eka 1,200, tuni al'umma daban-daban, maza da mata, sun kwashe aiki bisa kan eka wato 800, kuma an lissafa maza da matan kimanin mutum 13,300 waɗanda suka fito daga ƙauyuka daban-daban guda 25 waɗanda ke kewaye da wannan makeken gandari.
Amma tun lokacin wannan gwamnati da ya zo, zawa ba ta ɗaya ta biyu, ana canza miyau da su, ana nuna su misali, kuma na ga sun soma ɗauka abin da ake gaya musu. Abin da suka noma a nan ya wuce Mirriah. Damagaram kin ma an da abu ya wuce Damagaram. Tunda a bana abin da suka yi ya kai uku zuwa hudun abin da suka saba yi a wancan shekarar.
Tubarkalla, su ma daga nasu wajen matasa da sauran magidanta waɗanda ke cin moriyar wato wannan gandari, maza da mata, su ma na nuna murnar su da jin daɗin su game da yadda suke tafiyar da wannan aiki cikin sukuni nagartacce.
Ya yi ƙarhin Damagaram wannan salatu da.
Daga nata wajen, shugabar gundumar Mirriah, wato Préfet Kapitan Ramatu Abdullahi, ta nuna cewar bata san irin farin cikin da za ta nuna ba domin yin godiya ga magabata da kuma matasa waɗanda suka ɗunguma ƙwarai da gaske wajen tafiyar da wannan aiki ba dare ba rana, kuma tubarkalla suna gani a ƙasa.
Masha Allah, azumi ana iya a yi azumi. 'Yan garin Mirriah suna samu abinci. 'Yan Damagaram ma za su samu har gaba ma su kai wani wuri, tun da tubarkalla, masha Allah, da muka zo mun gani akwai komi da komi, tubarkalla. 'Yan Mirriah mu kadai ma ba mu iya mu ida ta, sai dai an kai Damagaram, daga Damagaram ma sai a kai wani wuri ma, insha Allah.
Mu sanar da ku shi dai wannan makeken gandari wato na Falki, wani lokaci mai girma shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, ya sa an kawo mai doguwar kwaskwarima. Saboda haka ma daga kamfanin Onahawa aka tafiyar da zurfin bincike, bincike wanda a halin yanzu an kammala dukkan abin da ya shafi wannan bincike. Sannan ana sa ran cewar nan da ɗan lokaci mai zuwa gadan-gadan aikin zai kankama domin ganin an yaɗaɗa shi an kuma ƙarfafa shi na yadda tubarkalla wannan tururuwar al'umma kowa zai ci moriyar abin.
Insha Allah. To bisa wannan ɓangare dai an zo an yi karatu, tunda komi sai an yi karatu. 'Yan ONAHA da 'yan génie rural sun zo sun yi karatu bisa kan su gani yaya ne za su yi a samu ruwa kowane lokaci bisa kan gandari kenan. Yanzu sun ida abun ga bincike, a gaba za su zo su fara aiki. In sun ida aikinsu, insha Allah, in dai da ruwa, na san mutane tunda suna da aniya, suna da Kokari kuma za su sa komi da komi, da shinkafa da alkama da masara, duka su suke so su sa.
Mu sanar da ku a ƙarshe, tubarkalla da dangance da wannan gandari da sauran kwarurruka daban-daban inda ake tafiyar da wannan aiki na noman rani, ana saran zuciyar cewar in Allah yarda sha'anin dai waɗansu abubuwa na kusa da baki a wannan wato wata na Ramadan, alhamdulillahi, a cikin wannan jiha ta Damagaram da sauran sassa na wannan jiha ta Damagaram inda ake tafiyar da wannan aiki, tubarkalla.
Da fatan Allah maɗaukin sarki zai kai mu wannan wata na Ramadan na shekarar bana a cikin aminci, imani da kuma gafara mai yawa. Da kuma fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Da kuma wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku haɗu da Zulaha Gambo domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki na gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga.